Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ana zargin an naɗe muryan Ashiru Kudan yana wasu maganganu marasa daɗi a wayar salula game da Nasir El Rufa'i. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. An naɗi wasu sauti da ake zargi an ji ɗan takarar ADC a zaɓen gwamnan jihar Kaduna Isa Ashiru Kudan yana wasu maganganu. Ana zargin cewa sautin ya nuna Honorable Isa Ashiru Kudan yana yin wasu maganganu da mutanen Nasir El Rufa'i sam ba su ji daɗin su ba. Ana zargin cewa sautin ya nuna Honorable Isa Ashiru Kudan yana yin wasu maganganu da mutanen Nasir El Rufa'i sam ba su ji daɗin sa ba. Amma duk da haka, jaridar Daily Trust ta rawaito cewa mai ɗakin tsohon gwamnan Aisha Rufa'i ta nuna suna tare da ɗan takarar jam'iyyar ADC. Aisha El Rufa'i, wadda tana daga cikin matan tsohon gwamnan na Kaduna, ta yi amfani da shafinta na Facebook tana nuna wadda take goyon baya. Ta ce babu gudu babu ja da baya, shure-shure baya hana mutuwa. Aisha El Rufa'i ta ce ko Isa Ashiru Kudan zai casa duk iyalan El Rufa'i ne, ba shi tsohon gwamna kaɗai ba, ba su goyon bayan tazarcen mulkin APC. Saƙon nata ya nuna ba za su marawa Uba Sani baya ba a zaɓen 2027, duk da ana zargin ɗan takarar ADC bai tare da El Rufa'i tsakani da Allah. A wani fefe da Legit Hausa ta saurara, an zargi cewa Isa Kudan ya faɗi wani magana ta wayan tarho cewa saboda ya samu tiketin ne kawai ya shiga ADC. Idan da gaske muryan shi ce, ɗan siyasar ya kuma caccaki El Rufa'i, yana nesanta kanshi da tsohon gwamnan da yake cewa ya zalunce shi a baya. Ɗan takarar har ya kara da cewa zalunci da Malam El Rufa'i ya yi a baya ne yake bin shi. A ƙarshe yanzu ya shafe kwanaki da kwanaki yana tsare. Amma wani jagora ADC kuma mutumin Isa Ashiru Kudan ya karyata zargin, yana ce sautin da ake yawo da shi na bogi ne da wasu suka ƙirƙira, duk da ya ce bai da hurumin magana. Ɗan siyasan ya ce an ƙirƙire shi ne da nufin ɓata gwaninsu. A matsayinsu na 'ya'yan jam'iyyar, ya bayyana cewa sun yi zama kuma aka tabbatar da cewa kowa ADC yana tare da ɗan takarar gwamna, sannan kuma za a sake yin wani zama da nufin tabbatar da matsayin mutanen El Rufa'i. Amma dai har yanzu Isa Ashiru Kudan bai ce uffan ba tukunna. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.